Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A daidai wannan lokaci, ‘yan uwa masu albarka, muna tare da kalamai ko kuma ƙalubale guda 10 da Sheikh Baffa Hotoro, wato Sheikh Adamu Zubair Baffa Hotoro, ya jefa zuwa ga 'yan ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya, wanda ya ƙalubalance su akan wasu miyagun aƙidu da ya ɗan tsakuro daga cikin miyagun littattafansu, wanda ya ƙalubalance su a kai, wanda kuma yake maraba da duk wani wanda zai amsa wannan ƙalubale. Don haka a saurari waɗannan ƙalubale da Sheikh Baffa Hotoro ya jefa, ko Allah zai sa shehin malamin ya yi gamnatakar da wani wanda zai iya amsa masa wannan ƙalubalen da ya jefa. Ga nan ƙalubalen nasa, a saurara a ji.
Na shirya harba ƙalubale guda 10 zuwa ga wannan shegiyar ɗariƙa Tijaniya. Na kwaso wani yanki, wani ɓangare na kafirci da zindiƙanci da suka rubuta cikin littattafansu. Ina ƙalubalantar su, ina cikin garin Kumasi a ƙasar Ghana. A nan nake wannan huɗuba yanzu, nake wannan magana. Ina ƙalubalantar wannan addini na ɗariƙar Tijaniya kan waɗannan miyagun aƙidu nasu guda 10. Akwai wanda zai iya kare su ta fuskar hujja da dalili? A cikin ɗariƙar Tijaniya akwai wanda ɗariƙar Tijaniya ta haifa ko ta raina ko take ɗauke da shi cikin shehunnanta da muridai? Akwai wanda zai iya kare ɗariƙar Tijaniya daga waɗannan farmaki da muke magana na miyagun aƙidunsu da kafircinsu? Ya zo cikin littafin wani babban shehi cikin ɗariƙar tasu da suke kira Ibrahim Inyas, a juzu'i na 1 a shafi na 69, sunan littafin nasa Jawahirur Rasail. Wannan zindiƙin shehi yana cewa wai magana game da shehin ɗariƙar Tijjaniya, a yi tarihin Shehu Tijjani, ya fi a zauna a ambaci Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce al-muhadathatu an Tijani afdalu min jami'il auradi, ya ce khususan fi Ramadan. A shafi na 69, juz'i na 1, littafin Jawahirur Rasail. Ya ce a zauna ana tarihin Shehu Tijjani ya fi duk wani wuridi da ka sani a duniya, ya fi subhanallah. Tarihin Shehu Tijjani ya fi Allahu akbar. Tarihin Shehu Tijjani ya fi la ilaha illallah. Tarihin Shehu Tijjani ya fi karatun Alqur'ani. Tarihin Shehu Tijjani ya fi duk wani zikiri, duk wani nau'i na ambatan Allah da ka sani, tarihin Shehu Tijjani ya fi. Suka rubuta kuma suka buga, suka je kasuwa suka sayar. Ana siyo littattafan ana kawo gidajenku ana karantawa cewa tarihin Shehu Tijjani ya fi ambatan Allah, tarihin shehunan ɗariƙar Tijjaniya ya fi zikirin Allah, ya fi karatun Ƙur'ani. To Tijjaniya ta haifi wani ɗa da zai ba mu amsa akan wannan maganar? Abu na biyu, akwai wata aƙida ta kafirci wacce Ibnul Jauzi a cikin littafinsa Talbis Iblis a shafi na 300 da wani abu, Ibnul Jauzi yayi bayanin cewa Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj wani zindiki ne da aka yi shi tun farkon ƙarni na huɗu, wanda shi ya fara faɗin wata aƙida cewa wai Allah subhanahu wata'ala yana amfani da gaban ɗan adam yayi aiki. Allah zai iya arar bakinka yayi magana, Allah zai iya arar hannunka yayi rubutu. Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj, wannan mutum da ake kira Hallaj, tun a farkon ƙarni na huɗu, hijira tana 301 daidai, Hallaj ya fito ya bayyana, ya rubuta wata wasiƙa zuwa ga almajirinsa, ya ce min Allahi al-Ghafurir Rahim. Wai ya rubuta wasiƙa wai shine Allahul Ghafurur Rahim. Wai ga wasiƙa nan, min Allahil Ghafurur Rahim. Aka ga wannan wasiƙa, aka kama wasiƙar a cikin jakar almajirin Hallaj, aka kai shi gaban shugaba, aka ce wa ya rubuta ma wannan wasiƙa? Ya ce malami na ne Al-Husayn ibn Mansur. Aka ce aje a kamo shi, aka kamo shi, aka kawo shi. Aka ce kai ka rubuta wannan wasiƙa? Ya ce ni na rubuta. Aka ce masa kai ne Ar-Rahmanur Rahim? Ya ce fahalil katibu illa Allah wal yadu fihi ala. Ya ce eh, rubutuna ne, amma Allah ne ya yi amfani da hannuna ya rubuta. Wa halil katibu illa Allah, ba wanda ya rubuta ba Allah ba. Wal yadu fihi ala, hannuna Allah ya ɗauki hannuna ya yi amfani da shi ya rubuta, amma rubutun na waye? Ya ce rubutun na Allah ne, Allah ne ya rubuta. Sai kawai aka ce masa to kai da waye da waye kuke da wannan aƙidar? Sai ya ce akwai wani Ibnu Ata, akwai wani wai shi Abu Muhammadin al-Jariri, akwai wani wane ne Ashibli. Aka je aka kamo su su uku.
Aka kamo Ibnu Ata, aka kamo Abu Muhammadin al-Jariri, aka kamo Ashibli. Da Ibnu Ata da Abu Muhammad al-Jariri suka ce ƙarya yake musu, su ba sa tare da shi. Ashibli ya ce yana tare da shi. Aka haɗa Al-Husayn ibn Mansur da Ashibli, aka yanke musu hukuncin kisa, aka kashe su. Hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana 301. Tun a wancan lokaci, tun a wancan lokaci shine 'yan ɗariƙa har yau suke bada kariya, wai suke cewa wai an kashe shi wai bisa ga zalunci. Wai wannan zindikin Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj, wai an kashe shi bisa ga zalunci. Shine Abdurrahim Waqi al-Bura'i, wani katan sufi, wani katan shehi na ɗariƙa a ƙasar Sudan, ya halaka shekaru 15 da suka wuce ko makamancin haka. Bura'i yake cewa safaku dima al-awliya kama safaka alladhina khalaw damal hallaji. Wai an kashe auliya, wai an kashe waliyai, wai wannan ne wai waliyi. Yana da aƙidar cewa wai Allah yana amfani da gaban mutane na magana. To wannan aƙidar da Ibn al-Jawzi yake bada labari cikin Talbis Iblis cewa akan ta ne malaman musulunci suka yi ijma'i akan kafircin Al-Husayn ibn Mansur al-Hallaj, sai ga ta Inyas yana rubuta ta cikin littafinsa Jawahirur Rasail, juz'i na 2, shafi na 60 daidai. Yace: wal insanu gharibun alaihi an yasma akahu yaqulu la ilaha illa ana, yadhunnu annahu yadda al-uluhiyyata li nafsihi. Sai ce wa inna ma nataqa al-haqqu ala lisanihi faqat, fa huwa yasma'u an-nutqa kama tasma'uhu anta. Yace wallahu al-mutakallimu li Musa bi lisani shajara. Wannan aqida tasa ita ce aqidar da aka yi ijma'i aka kashe Hallaj akanta na kafirci. Abu Hamid al-Ghazali a cikin littafinsa Al-Iqtisad fil I'tiqad, shafi na 90 daidai, Abu Hamid al-Ghazali ya ce wannan aqida ce ta Mu'tazila, kuma akan wannan aqida malamai da dama sun kafirta Mu'tazila, sun yi bayanin cewa ba musulmi bane. To amma ga ta Tijjani abin nan Inyas ya rubuta ta cikin wato littafinsa na Jawahirur Rasail. Haka nan Inyas ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mugun zagi, bakin zagi wanda ba a taɓa zagin manzon Allah irin wannan zagin ba. Lallai mushrikan Qurayshawa sun zagi manzon Allah zagi daban-daban. Sun ce masa kahinun, an ce wa manzon Allah boka, wannan zagi ne. Sun ce wa manzon Allah majnun, sun ce wa manzon Allah mahaukaci, zagi ne. Sun ce wa manzon Allah sha'irun, sun ce wa manzon Allah mawaki, zagi ne. Sun zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda Allah ya gaya mana cikin Alqur'ani. Amma da Inyas ya zo, sai da yawa manzon Allah zagin da mushrikai ba su taɓa yi manzon Allah ba. Kun san me yace a cikin littafinsa mai suna Fi Riyadut Tafsir, a juz'i na 6, shafi na 184, Inyas yake cewa wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shine baban Annabi Isa. Yace kuma an haifi Annabi Isa kafin a ɗaura aure tsakanin manzon Allah da mahaifiyar Annabi Isa, Maryam alaiha salam. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa ba aure, inji Inyas. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haifi ɗa ba aure. Je ka ɗauko littafin Fi Riyadut Tafsir, duba juz'i na 6, shafi na 184, kaga zagin da Inyas ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa muna ga yawan mutane cewa wannan ɗariƙa Tijaniya kuna ɗaukan ta da sauƙi, kun ɗauka ana magana Salatul Fati ne. Ya abin ya wuce Salatul Fati. Ba magana Salatul Fati ake ba, kafirci ne tsantsa da shirka. Miyagun zindiƙai ne, arna ne cikakku. Amma kai da ke miskini ne baka sani ba, sun zo sun yaudare ka, sun ce maka wai Tijaniya wai Salatul Fati ne, sai istighfari, sai hailala, sai biyayya ga iyaye, sai kuma daina shan taba. Kun saka suke yaudaran mutane. In ka zo shiga sun ganka sabo dan baka san komai ba, sai ce maka ita Tijaniya kawai salatin Annabi ne. Ka yau salatin Annabi yana addinin Musulunci. Salatin Annabi a Qur'ani yake: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan salatin Annabi musulunci ne. Tijaniya ga ta nan zagin Allah da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ne Tijaniya. Ina ba muna fahimta. Kai, Inyas ma yazo yake tabbatar da wata muguwar aqida tasu ta cewa Inyas yake tabbatar da cewa ma shari'ar da manzon Allah ya zo da ita bata ma shafi kowa da kowa ba. Akwai mutanen da ba dole ne masu ba Annabi Muhammadu ba. Idan walittakarsu ta cika ta tumbatsa, ba dole sai sun ba Annabi Muhammadu ba. Ba ruwansu da manzon Allah, saboda walittakarsu ta cika ta tumbatsa. A cikin littafinsa mai suna wato Wujubu Suluki ala Shaykhin Murshid, shafi na 8, Inyas a cikin littafinsa Albuduru Suta ya faɗi wata ƙa'ida ta ilimi, wacce wannan ƙa'idar raddi ne ga Shehu Ahmadu Tijjani a cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 50, shafi na 48, Darul Fikr, inda Shehu Tijjani yake cewa wai akhbarani awwalan bi anna al-marrata al-wahidata min as-salati al-fatih ta'dilu min al-Qur'ani sitta marrat, thumma akhbarani thaniyan bi anna al-marrata al-wahidata min salati al-fatih ta'dilu min al-Qur'ani 6000 marratin. Sai in ya faɗi wata ka'ida cikin littafinsa Al-Buduru Suta, Sharhul Murhifat al-Quta, shafi na 71, sai in ya kawo ka'ida ta ilimi wacce take tabbatar da cewa Tijjani zindiki ne, ƙarya yake wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda addinin Musulunci babu annasku fil akhbari, shi kuma ga Tijjani yana tabbatar da annasku fil akhbari, yana cewa akhbarani awwalan, yana cewa kuma akhbarani thaniyan, wal khabaru thani bi khilaf al khabar al awwal. Inyas yace wa rudda bi anna al akhbara la tunsakh. Inyas yace ai babu annasku fil akhbari. Ya tona wa Tijjani asiri, ya tabbatar da kafircinsa da zindiƙancinsa. Inyas yana tabbatar da wata muguwar aƙida ta cewa wai da shaidanu da wutar jahannama wai duk an halicce su ne daga ruhin manzon Allah. Shaidanu da wutar jahannama wai an halicce su daga ruhin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan magana tana cikin Jawahirul Ma'ani, shafi na 60 daidai. Suna da aƙidar cewa har yanzu ba a gama wahayi ba. Wannan yana cikin Jawahirul Ma'ani, Darul Fikr, shafi na 59. Wai ba'dul wahyi lam yanqati, wai har yau ana yin wahayi daga sama. Ina wajen muna fahimta, har yau wai ana yin wahayi daga sama. Abubakar As-Siddiq da Umar al-Faruq radiyallahu anhuma, khalifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sahabbansa guda biyu da duk inda manzon Allah ya shiga da su yake shiga. Duk inda manzon Allah ya shiga da su yake shiga. Ba inda manzon Allah ya taba shiga babu Abubakar da Umar. Su ne manyan manyan abokansa. Duk inda kaga Annabi Muhammadu sai kaga Abubakar, kaga Umar. Duk wani yaƙi da manzon Allah ya taka kafa ya je, akwai Abubakar da Umar a ciki. Duk rintsin da manzon Allah ya shiga da Abubakar da Umar. Har yau ɗin nan kabarin manzon Allah yana tsakiyar kabarin Abubakar da Umar. Allah ya ƙara musu yadda. Abubakar da Umar suka tashi suka je ziyarar wata mata wacce sun kasance suna zuwa ziyararta tare da manzon Allah kafin wafatinsa. Bayan manzon Allah ya bar duniya, Abubakar da Umar suka kama hanya, suka ce mu je mu gaida wannan matar wacce manzon Allah yake yawan zuwa gaishe ta. Suka shiga gidanta, suka zauna, suka gaishe ta. Kawai sai matar ta fashe da kuka, ta fashe da kuka. Da ta fashe da kuka, sai suka ce mata ki daina kuka. A matsayinsu na maza sai suke gan za su rarrashe ta. Sai ta ce musu wallahi ba wai manzon Allah ya bar duniya ba wannan ne ya sa ni kuka ba. Sai ta ce musu wallahi ina kuka ne in qata alwahyu minas sama fa bakaya bi bukaiha. Sai ta mata sai ta sa su kuka su ma. Sai ta ce musu wallahi ba wai barin manzon Allah duniya ne ya sa ni kuka ba. Ta ce abin da ya sa ni kuka, ina tuna cewa daga yau ba za a sake wahayi daga sama ba har a naɗe duniya. An gama wahayi. Sai suka fashe da kuka, Abubakar da Umar. To a cikin wannan tsinannen addini na Tijjaniya wai ba a gama wahayi ba. Wane ne zai zo ya kare wannan aƙidar cikin 'yan Tijjaniya? Suna cewa wai sifatul waliyyi sifatullah, wai sifofin waliyyi su ne sifofin Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina faɗin Allah subhanahu wataala laisa kamislihi shay'un? Wai sifofin Allah su ne sifofin waliyyi. Wai law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida. Ku duba ku ga kafirci da zindiƙanci da iskanci da kafirci. Wai law kushifa an haqiqatil waliyyi la ubida, wai da an bayyana wa mutane wane ne haƙiƙanin waliyyi, wai da an fara bautarsa. Wai suka ce li anna haqiqatul waliyyi huwa allazi suliba as-sifatil bashariyya wa tahalla bis sifatil ilahiyya. Wai shi haƙiƙanin waliyyi shine wanda aka cire masa sifofinsa na ɗan adam, aka sanya masa sifofin Allah. Wannan magana ce tana shafi na 153 cikin Jawahirul Ma'ani. Shi yasa na kalubalance su. A Kumasi nake ko ba a Kumasi ba? Ina cikin Kumasi. Nace musu addinin yan addinin Tijjaniya, mabiya wannan shegen addini na Tijjaniya, idan suna nan su aiko da wanda zai kare wannan addinin nasu. Idan wannan yaron da suke ɗaukowa haya daga Najeriya, daga garin Bauchi, in zai iya dawowa, su gaya mana, mu za mu ɗauki nauyinsa a dawo da shi, a kawo shi ya zo ya kare wannan tsinannen addini na kafirci na Tijjaniya. Ina ba ta muna fahimta. Kai, Suna cewa wai littafin nan nasu ma na Jawahirul Ma'ani wai manzon Allah ne ya wallafa shi. Kun taba jin wani littafi wai manzon Allah ne ya wallafa shi? Wai hadha kitabi wa ana allaftuhu ana. Wai Shehu Tijani ya haɗu da manzon Allah, manzon Allah ya ce masa wai Jawahirul Ma'ani littafi na ne, ni na wallafa shi. Da mushrikai ne suna kiran wani koma bayan Allah a cikin rintsi da neman biyan buƙata. Addininmu na musulunci ya zo da cewa ba a kiran kowa sai Allah. Amma yujibul mudarra idza da'a wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahu ma Allah qalilan ma tadhakkarun. Allah kadai ake kira cikin bala'i. Wa man yad'u ma Allah ilahan akhar la burhana lahu bih fa inna ma hisabuhu inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. قل أندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدانا الله كالذي استهوته الشياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى الهدى ائتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم ويوم القيامة يكفرون بشرككم. Allah ya ce kiran wani koma bayan Allah shirka ne, amma Tijaniya suka ce ya halatta. In kana cikin bala'i suka ce ka kira Shehu Tijani. Ce kana cikin bala'i ba Allah zaka kira ba, ka kira Shehu Tijani. To ƴan uwa, mun jefa waɗannan ƙalubale guda 10 zuwa ga wannan shegen addini na Tijaniya, addinin shirka da kafirci. Idan za su iya karewa to su sanar da mu, su je gidan rediyo na Alpha Radio, akwai lambar wayar mu a wannan gidan rediyo, su je su kira mu, muna son su zo su kare mana waɗannan miyagun aƙidu nasu na shirka na kafirci. Allah ta'ala ya datar da mu. Wa qumu ila sala.
Waɗannan su ne ƙalubale guda 10 cif cif da shehin malami Sheikh Adamu Zubairu Baffa Hotoro ya jefa, wanda yake fatan a samu wani jajirtacce jarumi zaƙaƙuri daga cikin ɗariƙan Tijjaniya, daga matasansu har zuwa tsofinsu, a samu wanda zai iya yin kukan kura ko kuma ma mu ce kukan zaki, ya amsa wannan ƙalubale guda 10 da aka jefa ma ƙungiyar ɗariƙar Tijjaniya na duniya gaba ɗaya, tun daga Najeriya zuwa Ghana zuwa Niger zuwa Cameroon, Chad, har zuwa Morocco, har zuwa Senegal. Muna fatan Allah ya sa a samu wanda zai iya yin kukan zaki ya amsa. Muna neman wanda Allah zai sa ya iya amsa wannan ƙalubale da Malam Baffa Hotoro ya jefa. Allah ya sa a dace, Allah ya sa a samu wanda zai iya yin jarumta ya amsa wannan ƙalubale. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.